Da ke ƙarƙashin kulawar fadar shugaban ƙasa PFSUC a kwanan bayan ne ya haɗa wani taron tattaunawa da manyan kafafen yaɗa labarai da kuma 'yan jarida masu ɗauko rahotanni aikin noma a ƙasar nan. An gudanar da tattaunawar ce a birnin tarayya Abuja da nufin haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙarfafa yaɗa labarai da kuma 'yan jarida ke ɗauko labaran aikin noma su bayar da goyon bayansu wajen yaɗa rahotannin aikin samar da wadataccen abinci a ƙasar. A taron an tattauna kan gudunmawar da kafafen yaɗa labarai za su bayar, musamman wajen wayar da kan 'yan Najeriya da gwamnati mai ci ke kan yi na ƙara haɓaka fannin aikin noma a ƙasar, musamman ta hanyar samar da tsare-tsare da kuma dabaru. Ya sanar da cewa ya zama wajibi Najeriya ta cimma burin da ta sanya a gaba na samar da wadataccen abinci a ƙasar, inda ya ƙara cewa hakan ne ya sa aka jawo kafafen yaɗa labarai domin cimma wannan burin.